Matsala na a ringa dukan almajiri har ana masa dukan kawo wuka abu ne wanda mu cibiyar mu kwata-kwata ba za ta yarda da shi ba.
Hakan na nufin ko riga kun kaddamar da kwamitin bincike ko za ku kaddamar a nan gaba dangane da waɗannan bidiyos?
Da yanzu muna nan muna bincike, mun kaddamar da kwamiti da yake bincikawa mu gano ana misali wa'annan hotuna na almajirai ne, a wace makarantar suke, a wane gari suke. Ba ma so mu yi riga malam masallaci har sai muna tabbaci cewa wannan wanda muka gan shi a gindin garun nan malami ne, kuma wannan wanda muka gan su da irin wannan almajirai ne na tsangaya. Annabi sallallahu alaihi da ya zo da wannan Alkur'ani bai zo da magana duka ga yara ba. Irin wannan abubuwa da muka gani abu ne wanda ya sa mu cikin jimami kuma ya sa mu cikin damuwa. Kuma duk inda muka sani inda ake haddace da Alkur'ani, su Saudiya, su Indonesia, su Malaysia, babu inda sai yaro ya wulaƙanta ya yi bara da sauransu.
Kai tsaye ranka daɗe, suna da matsayi.
Sunana Dr. Muhammad Sani, sakatare na zartarwa na Almajiri and Out of School Children's Commission.
Ranka daɗe, ga waɗannan bidiyos da suke yawo a kafafen sada zumunta na yadda aka gano, na farko ga wannan bawan Allah tsaye yana dukan wani yaro har wani yana zuba masa ruwa da ƙasa a jikinsa. Baya ga wancan da aka hango shi ma wani yana dukan wata yarinya da kayan makaranta a jikinta. Kai ne babban sakatare na hukumar da ke kula da harkokin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta. Shin me za a tofa dangane da wannan batu, duba da wasu suna ganin kamar ɓangare ne da ya shafi wannan hukuma da kake jagoranta?
To, na farko ina godiya ga dukkan al'umma da gaskiya abubuwa da nuna damuwa da musamman haƙƙin almajirai da kuma irin gudunmawa da muke samu na wajen mutane su faɗakar da al'umma, muna godiya.
No.
Kamar yadda na gaya maka a hirar da baka ɗauka ba, cewa kuma mu a matsayinmu na gwamnati abin da farko muke yi, muna bincike akan wannan mutumin da aka gan shi yana dukan yaro. Shin wannan ɗin malami ne na allo ko kuma baba ne yake dukan ɗansa, ko menene yake faruwa, ko wani ne ma yake cin zarafin wani? Saboda mutane da yawa suna alakanta duka da makaranta allo, wanda kuma ni bana inkari. Amma a matsayinka na babba dole ya kamata ka tabbatar cewa in ka ce malamin allon ne, to ka tabbatar malamin allon ne, kuma wanda ba ma korewa, amma muna so dai mu tabbatar. Kuma wannan bidiyo na biyu da ka nuna min yarinya da uniform, yawanci ɗaliban makarantar allo za ka ga ba su da uniform. Amma ko menene dai matsala ta duka da cin da yi wa yara na da horo irin wannan abu ne wanda ya saba wa shi Alkur'anin da ake koyarwa.
Haka.
Wanda Alkur'ani rahama ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam din da Allah ya masa wahayin Qur'anin nan, shi ma Allah ya ce mu a ko ka ba sai don ka zama rahama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan Alkur'ani bai zo da magana duka ga yara ba. Irin wannan abubuwa da muka gani abu ne wanda ya sa mu cikin jimami kuma ya sa mu cikin damuwa. Abin da muke yi a kwamishin ɗinmu shine yanzu mun ɗauki mataki da za mu fara yawo gunduma-gunduma, muna zama da alarammomi, muna zama da iyaye maza, muna zama da iyaye mata, mu faɗakar da su akan haƙƙin wayannan yaran da kuma wajibci cewa kar a yi ci zarafin su, kar a yi musu abin da bai dace ba. Kuma mu gwada musu hanyoyi da dama da za a iya haddace Alkur'ani ba tare da sai an yi irin wannan wahalar ba. Mutane yanzu Allah ya ƙara sauƙaƙa Alkur'ani nan a cikin shekara ɗaya, shekara biyu ma ana haddatar da shi.
Haka.
Kuma duk inda muka sani inda ake haddatar da Alkur'ani, su Saudiya, su Indonesia, su Malaysia, babu inda sai yaro ya wulaƙanta ya yi bara da sauransu. Yaro mai riga a yage da wando a yage bai dace ba, saboda abin da yake karanta din shine yafi komai daraja Alkur'ani.
Haka.
To shi kuma mai karanta shi yafi kowa daraja. To mai daraja kuma bai kamata a ringa fito da shi a irin wannan tsari na rashin daraja ba.
Haka.
Kuma yana so tabbatar maka wannan matsala na a ringa dukan almajiri har ana masa dukan kawo wuka abu ne wanda mu cibiyar mu kwata-kwata ba za ta yarda da shi ba.
No.
Saboda na farko ba ko addini ba ne, kuma baya cikin tausayin da Allah yake so a samu. Amma ba ma so mu yi riga malam masallaci har sai muna tabbaci cewa wannan wanda muka gan shi a gindin wato garun nan Malami ne.
No.
Kuma wannan wanda muka gansu da uniform ɗin almajirai ne na tsangaya. In ba ga zai zama muna shiga cikin abin da ba hurumin mu ba, sai mu bar masu hurumin islamiyya ce watakila ko makarantar boko ne su yi magana. Amma muna yi wa al'umma godiya, kuma ba za mu yi bacci akan wannan abu ba, kuma ba za mu bari a dinga cin zarafin almajirai ba. Kuma in ba ma almajirai ba, har su malaman akan samu lokacin da al'umma take cin zarafin su, ba za mu bari a ci zarafin wani malami ba. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da ya kamata. Kuma yanzu magana faɗakar wannan, Allah ya yarda nan da sati 2 za a ga cewa mun fito kwanmu da kwarkwatan mu, muna yawo gundumomi, muna yi wa mutane faɗakarwa, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a Qur'anin da ake ƙoƙarin a haddace shi cikin nutsuwa, cikin martabawa, cikin girmamawa, cikin tsafta, cikin taimaka musu, cikin kula da su, ba tare da sun shiga cikin halin ko kaka ba.
Hakan na nufin a ƙarshe kenan ko riga kun ƙaddamar da kwamitin bincike ko za ku ƙaddamar a nan gaba dangane da waɗannan bidiyos?
Da yanzu muna nan muna bincike, mun kaddamar da kwamiti da yake bincikawa mu gano ala misali wa'annan hotuna na almajirai ne, a wace makarantar suke, a wane gari suke. Kuma duk wanda ya kamata mu yi magana da su wajen su taimaka mana wajen bincikawa, lalle mun yi magana da su, suna bincika mana. Da fatan dai cewa Allah subhanahu wataala zai samu dace, kuma wayanda suka yi wa yara abin da bai dace ba ya zama na sun fahimci cewa hukuma ba za ta yi da irin wannan tsare-tsaren ba.